A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa alihi wa sahbihi wa man wala. Wa ma tawfiqi illa billah. Bayan haka yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Laƙani guda biyu, wato sirrika kenan guda biyu na istighfari wanda suke mujarrabai, wanda kamar yadda tsarin makarantar tamu take ta fassara mafarki, idan aka faɗi mafarkai wanda suke ƙunshe da damuwoyi, in kai mafarki iri kaza akwai damuwa, in kai mafarki iri kaza akwai damuwa, kayi addu'a, in kaga kaza kayi addu'a. To idan muka ɗan faffaɗa, mukan ɗan ware wani wato ɗan taƙaitaccen bidiyo wanda za mu ba da wata ƴar fa'ida wadda mutum in ya riƙa zai zama masa maganin wato wa'innan abubuwa. Kamar yadda ba mu manta ba, a cikin mafarkin mutuwar ganin mahaifi matacce da mafarkin mahaifiya a mace da mace tayi mafarkin mijinta, haka akwai wasu ƴan yanayiyyika kaɗan wanda muka faɗi cewan akwai damuwa. To don haka sai na ga ya dace mu ɗan hassase bidiyo, mu lalubo wani ƙaƙƙarfan sirri mu ba da kaifiyarsa guda biyu. Dan kaifiyar istighfari bata da iyaka. Billahi azum, duniya da lahira ba abunda ba za ka samu da istighfari ba wanda yake ja'izi a ba da ɗin, ba abubuwan da Allah ya togace ba zai bawa wani ba. In dai abu Allah yana badawa, to daidai kake da Allah ya maka abun a duniya ne ko a lahira ta sababin istighfari. Dan haka kaifiyoyinsa ba za su ƙidayu ba, amma dai zan ba da kaifiya guda biyu insha Allahu tabaraka wa ta'ala, ko in ƙara da guda ɗaya su zama kaifiya guda uku kenan, wadda kowacce idan an ɗauka za a ga irin nata tasirin insha Allah Tabaraka wa ta'ala. Istighfari yana daga cikin mafi muhimmancin ibadu wadda arziki yake daɗuwa albarkacinta da dukiya take daɗuwa, kuma tana ɗaya daga cikin ibadu wanda suke tabbatar da samun hutu da yalwar ƙirji, kuma yana ɗaya daga cikin ibadu da suke sanya nutsuwa a cikin zuciya. Mun ce yana ƙara arziki, yana ƙara dukiya, wannan haka Allah Tabaraka wa ta'ala ya faɗa: wa anistaghfiru rabbakum thumma tubu ilaihi yumatti'ukum mata'an hasanan ila ajalin musamman wa yu'ti kulli dhi fadlin fadlah wa in tawallaw fa inni akhafu azaba yawmin kabir. Ku nemi gafaran Ubangijinku, ku yi istighfari, ku tuba, Allah zai jiyar da ku jin daɗi kyakkyawa zuwa lokaci abin ambato, zuwa lokacin ƙarewar ajalin ku kenan. Allah ya ba dukkan ma'abocin falala falalarsa. A wani gun Allah ya ce: faqultu astaghfiru rabbakum innahu kana ghaffara yursilis samaa alaikum midrara wa yumdidukum bi amwalin. Kaji istighfari yana zama sababin daɗuwar dukiya, da haka kuma yana ta samar da hutu da buɗewar ƙirji. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce: man lazimal istighfara ja'ala Allahu lahu min kulli dhiqin makharajan wa min kulli hammin farajan wa yarzuquhu min haythu la yahtasib. Hadithin Ibnu Majah. Wanda duk ya lazumci istighfari, Allah zai sa masa mafita daga dukkan ƙunci. Kaga ƙunci zai shiga ciki, wato zuciya ta ƙuntata, ƙunci ya same ta sakamakon wasu abubuwa da suka faru, talauci ne ko wani abu makamancin haka ko rashin lafiya. To duk wani abun da zai sa ma ƙuncin rai, to in ka lazumci istighfari Allah zai sa maka mafita daga wannan abun da ya sa ma ƙunci. Sannan duk wata damuwa da ta dame ka, Allah zai sa maka yayewa, sannan kuma ya azurta ka ta inda baka tsammata ba. Sannan kuma ya sa wa zuciyarka nutsuwa. Ala bi zikrillahi tatma'innul qulub. Da ku saurara, da ambatan Allah ne zukata suke samun nutsuwa. Magani ne a duniya, magani ne a lahira. Domin ya inganta Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce: duba liman wajada fi sahifatihi istighfaran kathiran. Farin ciki ya tabbata ga wanda ya samu istighfari da yawa a cikin takaddarsa. A wani hadisin na Ibnu Majah da sanadi ingantacce da Nasa'i shi ma da sanadi ingantacce, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce: man ahabba an tasurrahu sahifatu yawmal qiyamati, wanda duk yake so takaddar shi ta aiki ta faranta mishi ranar alƙiyama, falyukthir fiha min al-istighfar, to ya yawaita istighfari a cikin wannan takarda, ya zama istighfari ya yawaita a ciki. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce: ya ku mutane, ku nemi gafarar Ubangijinku, ku tuba zuwa gare shi, ni ina neman gafarar Allah kullun so 100.
Sayyidina Umar, Abdullahi dan Umar, Allah ƙara mai yadda, ya ce a mazauni ɗaya muna irgawa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana yin istighfari so 100 a zama ɗaya kawai. In ya zauna sai yi 100, muna irgawa, rabbi gfirli wa tub alayya innaka antat tawwabur rahim. Da haka a cikin sahabbai, Allah ya ƙara musu yadda, su ma suna ɗauka suna yin adadi, domin akwai hadisi na, wato ina ga Imamu Ahmad bin Hanbal, wanda aka yi riwayansa zuwa ga Abi Huraira, Allah ya ƙara masa yadda. Sai na Abu Huraira ya ce a wuni da dare yana yin istighfari 12,000, kullum yana yin istighfari 12,000, ya ce gwargwadon zunubi na. Eh, in ji sai na Abu Huraira, kullum sai ya yi istighfari 12,000. Saboda haka ƴan uwa, abun ba na wasa ba ne ba, yi ake da gaske. Ba ka zama kai ta raki malam, kai ta mita, kai ta ƙorafi, kuma ba ka yin komi, kuma sai burika, matsaloli sun taru, ga kuma burika kana da su, gashi kuma ba ka aikata komai na ibada. Ba haka tsarin yake ba ƴan uwa. Saboda haka dole a tashi a yi ƙoƙari. Laƙanin da nace zan ba da guda uku na istighfari. Akwai lokacin da ake son yin istighfari, kamar lokacin sahur kenan. Idan ka samu dama wannan lokacin ka dinga tashi kana yin istighfari ko da 1000 ne, istighfari 1000 kullum a wannan lokacin na sahur. Eh, irin ƙarfe 3:30, 4, idan lokacin sanyi ne irin yanzu har 4:30 ma, duk lokacin sahur ne. Saboda haka ka samu ka buga 1000, saboda Allah yana yabon masu yin istighfari a wannan lokacin, yana cewa bil ashari hum wa bil ashari hum yastaghfirun. Yauwa, ko wannan lokaci ko bayan asuba kana samun istighfari 1000 kana yi. Me yasa aka ce 1000 kana yi? Saboda shi aikin da aka dawwama ana yi komai ƙanƙantarsa Allah ya fi son sa. Ahabbul a'mali ila Allah adwamuha wa in qalla. Mafi soyayyen aiki gurin Allah wanda aka dawwama ana yi komai ƙanƙantarsa. To dan ka gane yadda za ka yi kullum, shi yasa ka ɗau adadin, sai ka ɗau 1000, shi za ka iya. Annabi ya baka dama, ya ce alaikum bima tudiquna, na hore ku da abin da za ku iya. Saboda haka tunda dai ba a ƙayyade maka ba, shari'a bata ce kar ka wuce kaza ba, a yi istighfari, a yi zikiri da yawa, dan shi ma zikiri ne, to shikenan 1000 za ka iya, kamar yadda shi sai na Abu Hurairah gashi 12,000 ya ɗauka. To idan mutum zai ɗau wannan, to duk wata damuwarsa sai ya yi fata-fata da ita. Miji ne ba kwa zaman lafiya, rigima, baya miki abin da kike so, ba kya waye, kama wannan ki gani. Sannan kasuwa ce ba ta tafiya, kama wannan ka gani, Allah zai kawo maka mafita. Idan kuma so kake kai aikin istighfari sosai, a wannan ka ɗauke shi ka dinga yi. Shi kuma in zaka ɗan ware wani adadi nasa, to akwai adadin sunan Allah Allahu. Adadin Allahu 66 ne, 66. To sai ka maida kowace ɗaya 1000 kenan, sai ya zama 66,000. In ka samu a kwana 7 zaka haɗa adadin, a kwana 12, kwana 20, a wata ɗaya, sai ka haɗa wannan 66,000 kan wani ƙunci da ka shiga, ko wata damuwa, ko wani abu da kake so ya yiwu ya ƙi yiwuwa, ko abu da kake so ya tafi ya ƙi tafiya, sai ka yi 66,000. Ka ɗan yi sadakoki da abin da ya sawwaƙa, abinci ne da shauransu, kan wannan abin da ka sa gaba. Ka bani labari insha Allah. Ko kuma ka yi adadin annabawa, shine adadin da ake istinasi da shi. Ba duk da hadisan, kamar yadda Maulana Sharif Ibrahim Salih Al-Husaini ya faɗa radiyallahu cikin littafinsa Al-Iqtisad fi Tashih Qawaid al-I'tiqad, cewa yawancin hadisan suna da rauni, amma dai ya ce duka za mu rawaito su. To za a gani galibin riwayan, musamman riwayan Abu Dharr, Allah ya ƙara masa yadda, wanda ya tambaya Annabi cewa adadin annabawa nawa ne, zai ga ya ce masa 100,000 ne da 20,000 da 4,000. To wannan rundunar 100,000 da 20,000 da 4,000 su ne suka rinjayi ɓata na duk duniya, su suka kawo shiriya, su suka rinjayi ɓata, su suka yi faɗa da dukkan wani sharri na shaiɗan. Kuma Allah ya musu kirari ya ce wa laqad sabaqat kalimatuna li ibadil mursalin innahum lahumul mansuruna wa inna jundana. Haƙiƙa rundunan mu wa'annan manzanni su ne rundunan Allah, lahumul galibuna, su ne masu rinjaye.
Saboda haka to tunda wa'annan runduna 100,000 da suka rinjayi ɓata, suka rinjayi duk wani kafirci na duniya, aka kafa shari'a, muka samu shari'a, to adadin ake kamun ƙafa da shi. Kai ma ka rinjayi rundunar damuwarka ko rundunar talaucinka ko rundunar, sai ka ɗauka sai ka buga iskaji wani abu na sirrin adadi wanda wani ɗan yanki na ɗan faɗa. To sai ka yi 100,000 da 20,000 da 4,000, sai ka fara 4,000, sai ka yi 20,000, sannan sai ka yi 100,000. Sai kana dinga yin sadaka kan Allah ya taimake ka ya biya ma buƙatarka babba, ginin gida, aure ne, kasuwanci ne, jari ake so, fili ne, abun hawa ne da shauransu. Allah Tabaraka wa ta'ala ya datar da mu. Ma'assalam.